Ranar 16 ga watan Satumba 1945 da ƙarfe 10 na dare, sai ga soja kamar arbaminya sun shigo cikin garin Kaduna da makamai a hannunsu, su adda da sanduna da banati. Suna ta dukan mutane, suna fasa gidaje, suna kuma fasa kantunan kaya na mutane kamar 12. Cikin kantunan da suka fasa har da na Mr. Samuel mai dariya na ofishin NA Kaduna, da kuma na wata Bayarabiya sunanta Falila a Ibadan Street ta Kaduna, da kuma kantunan su Mrs. Adebiyi, matar Mr. Adebiyi, malamin makarantar gwamnati ta Kaduna, da sauransu. Sun ɗebi kaya da dama. Da ganin wannan abu, nan da nan sai Malam Sambo da magajin garin Kaduna ya yi waya ofishin 'yan sanda wurin Samanja Audu Kamba, Musa Sarkin Samari shugaban 'yan dokan Kaduna, duka suka shiga taimako. Saji Musa ya yi ƙoƙari ƙwarai, an yi wa 'yan doka bakwai rauni, har da su Tijjani Zaria da Jumari. Amma na Jumari ya fi yawa don yana asibiti. Dalilin wannan tarzoma kuwa, wani ɗan sanda ne ya ga agogo a hannun wani soja, sai ya siya fam guda. Sojan ya ce ya kawo kuɗi, sai ɗan sandan ya ce sile 10 gare shi. Sojan ya ce ya kawo sile 10, sai ɗan sandan ya yi zaton ko sajan ya sato agogon ne, dan agogon ya fi fam guda. Sai ce da soja, "Ni ɗan sanda ne, ina tuhumar ka ne." Kawai sai sojan nan ya mare shi, sai faɗa fa ya kaure. Ɗan sandan ya kada sojan nan har ya suma, sai aka tafi da sojan General Hospital, wato asibitin soja, sumamme. Ganin wannan abu ya sa soja wannan tarzoma. Amma abin da ya fi ba mutane mamaki shine fasa gidajen mutane da ɗiban dukiyarsu ba tare da sun san dalili ba. Kowane kanti suka shiga ba su barin ko allura, duk sai su kwashe kayan ciki. Yadda ka san cin yaƙi haka abin ya zama, dan ba a titi suke yi ba, gidaje suke shiga, ko an kulle ƙofa sai su fasa su shiga. Sun kuma ɗauke basukurin Ali Mai Doya a gidan sarkin Hausawan Babale. Sun kuma mammare shi sarkin Hausawan kansa. Kai, abin dai sai wanda ya gani. Kuma sun buɗe kurkukun NA, sun ce fursunoni su fita. Biyu sun yi tafiyarsu, amma saura sun dawo da safe. Baturen 'yan sanda da Samanja da 'yan doka duk an sa sun bi, sun ɗauki sunayen mutanen da aka ɗebe wa kaya da lambobin gidajensu. An kuma tara dukkan sojan bataliyan nan masu kaya, sun nuna waɗanda daga cikinsu waɗansu suka ɗebi kayansu. Kuma kurfau, wato 'yan sandan soja, sun kama waɗannan da dama a cikin daren.